Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga cikin abubuwa da ya kamata mu kula da su a wannan wata mai alfarma a ƙarshen azumi akwai itikafi. Lallai itikafi ganima ne ga bayin Allah muminai da Allah ya azurta su da juriya, ya azurta su da dauriya da za su je su zauna a masallaci suna neman yardar Allah. Me ake nufi da itikafi? Shine almuks, al-i'tikaf, almuksu fil masjidi, a zauna a masallaci na wasu kwanaki ko na wani kwana ko na wani yini sananne, da kuma wata ibada da aka keɓance sananniya a yi, karatun Alkur'ani ne, salatin Annabi ne, istighfari ne, tuba ne. Lalle ne musulmi yana da kyau ko hutu mutum zai nema a wajen aikinsa ya je ya samu itikafin nan. Wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Bai kamata ka bari wannan garaɓasa ta itikafi ta wuce maka ba. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya yi itikafi, sannan kuma matansa sun yi ta yin itikafi ma a bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam don raya wannan sunna din. Kuma akwai ka'idoji da sharuɗa na itikafin nan. Idan an shiga, a kula da ibadar. Kada mutum ya shiga itikafi ya je ya ƙare lokacinsa da buga waya da yin chatting. Kada mutum ya je shiga itikafi gaba ɗaya ya ƙare da kalle-kallen wannan hanyoyin sadarwa, social networks, da su kawai yake ta mu'amala. Kaga mutum yana itikafi kullum waya ne a hannunsa, yana danne-danne, yana matse-matse. Baka karatun Qur'ani, baka salatin Annabi, baka tuba, ga zunubi a tattare da kai mai tarin yawa. Amma ba za ka iya zama ka daure ka kashe wayarka ba, ta hana ka sakat. A sallah kana danna waya, a ruku'i kana bin waya, in ka gama sallah kullum waya a hannunka, idan ka baka jin tsoro ya maka illa, kullum kana kallon screen. Ka samu lokaci da zaka ajiye wannan ka fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya tashi ta sallah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kwanaki na itikafi da yake yi. Kuma ba a yadda mai itikafi ya fita ya tafi harkar kasuwancinsa ba, kamar yadda kuma ba a yadda mai itikafi ba ko sallar jana'iza ba zai je ba, kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, ba zai je raka gawa ba, kuma zai takaitu ne a iya wannan masallaci. Kuma ana so a yi itikafin nan a masallaci wanda ke ana yin juma'a, musamman idan juma'a za ta riske ka a cikin kwanakin da za ka yi itikafin. Amma waɗanda za su iya itikafi a cikin kwanakin da babu juma'a, za su iya yi a masallatan da ba a yin sallar juma'a, tunda juma'a ba za ta riske su ba. Wallahu ta'ala a'lamu.